Kai kina da matsala wallahi tallahi. Kin ga haba da Allah.
Me ne wai?
Ah, ban gane zai ba.
To shi kenan sai ka tafi na?
To ba zan bi ki ba. Ai gawayi na bari na bar itace na taho wajen ki dan in samu soyayya kuma ki samu ta.
Wani kake so?
Ai ki gode Allah ma da na taho kanki ma ni na fara zuwa ma baki kika zo ba. Da an kwana biyu ke zaki zo guna.
A hakan?
Hakan. Ai ki ta godiya ga Allah kin sama. Kuma kin tsinci da mi akala.
Ka so dan uwanka.
Shi ne soyayya. Duk da ni kin gani nan ba ƙaramar haɗuwa ma ne ba wallahi tallahi haka. Ai na kura wanka. Na gama kura wanka duk yanda ake tunanin wanka iya wanka ni ne.
No, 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 no.
Waya da gyale kuwa kuma ne kamar kare.
Maryam. Ya kike kawo mana kutare kowace yara ki ɗebo ki kawo min gida?
Ban gane kuturu ba.
Maryam, ya zaki kawo min kuturu? Who are you? Who are you ne? Ko I'm not serious.
Ban gane kuturu ba.
Ya zaki kawo min kuturu?
Malam.
A yaran ma da kike ɗebowa da kuturu?
Ka ce mun kuturu.
To me kai?
To me ka gani?
Kalle ka badan Allah.
To kai yake nan dan Allah tana asirin bakin kai ka kallon kawai.
Kai dan ba kuturu ba ne kai, to wallahi wallahi ba kai ruwan yan garo ba dan kai dan iska, wallahi zubin kare aka yi ma.
Saboda Allah ya tona asirin bakin ka kowa yana kallon mai matsalar ka.
Wallahi kai wannan ma a zuri'a ta ma ta kanka za a iya haifar irin ka. Kaga an samu matsala.
In kaga kuma aka fi irin ka he Laraba su zo.
Ni ina ganin damage ne ni a yake dan kutu akwai abun da kafi ni damage wallahi this wannan damage.
Baba ga daina magana.
Ke zan miki yajin aiki. Alquran.
Kin ga?
Ke ki Zan miki yajin aiki.
Baby ya kuri, baby. Baby.
Saurara.
Allah ina da tambaya.
Na bar ni waye ne?
Amma nan baban naki a gobe hatsari. Na ga bakin sa yayi kyau.
Kai.
Baban na kake zagi?
Allah ne ma ke kika kai. Wannan ai this wannan an wurau.
Kai. Kai.
Eh?
Oh.
Ƙarya kake. Yaro, yaro.
Na rantsa da girman Allah yanzu nan zaka ansa kira.
Kai yaro.
Kai.
Kai.
Haba.
Ina da makamai. Wallahi ina da kayan yaƙi.
Ni na san kana da makamai.
Ina da kayan yaƙi.
Aka ina zuwa.
Yaro, ina da kayan yaƙi.
Ina zuwa.
Zan ma yajin aiki.
Duk faɗan da
Wallahi zan ma yajin aiki.
Duk faɗan da zamu yi banda baki.
Da baki.
Ai ya hannu.
Ai ni kayan ina wallahi ka sa hannu in sa baki.
Ban yadda ka samu baki ba. A eh dai kowa ya hannu da hannu wallahi.
Wallahi this wannan yajin aiki.
To na ƙyale ka.
Sai wani shining kike kina ƙara wani kyau. Me sirrin ne?
Sirri? Kuɗi mana.
Kuɗi. Kin ga ki kwantar da hankalinki in dai kuɗi ne za su shigo kwanan nan. Kin sani ai, kin sani akwai da planning kala kala.
Daga baya kenan kai baka ganin G class nan da ake baki.
To kin ga albishirinki, jiya ma abokina ya min waya zai turo min invitation letter. Za mu tafi Germany kuma wani business za mu je mu.
Zamanin?
Kwarai da gaske.
Amma da muka san wani a wajen ne?
Abokina ne je muka yi magana da shi ya ce zai turo min invitation letter, na ce ai da ka kyauta min, ya ce ba wata matsala.
Amma za mu tafi tare ko?
To da wa zan tafi? Wa nake da ita? Dole da ke zan tafi ai.
Ah, Germany?
Karki damu. Dole a je da ke.
Ai ni sannan da ni number one ina sit na gaba a jirgin kai.
Ai dole ne ai.
Yaushe za mu? Ai ni sannan ni dan Allah.
Haba Jafaru. Na zaga na zaga wai ina neman kaɗan Zubairu.
Wannan kuma waye ne?
Haba ɗan Zubairu. Na zaga na zaga kawai sai kankan mai faci. Sai yake gaya min cewa wai ka shigo GRA ko kuma ka shigo unguwar masu kuɗi.
Kai wallahi kana da matsala na rada. To yanzu me ya faru? Kai ba za ka taɓa bannin shakata ba saboda
Ban gane baka yakata ba, kana cajin waya ka bawa mutane wayoyinsu a banza a wofi.
Kaji?
Eh, wa?
No, no, no,
Wannan ɗan Zubairu mai caji kenan.
Gaskiya har ga Allah baka kyauta mun.
Lalla bani waya ta To in za ka yi hoto ba za ka ce mun za ka yi hoto da wayata ba?
Wallahi baka kyauta. Gaskiya bai kamata ka kai mun irin wannan. Kana da mutunci a ido na fa.
Ba ni ban da mutunci kada waya ta ka to ɗauka hoto. A an ta ka ce ka za ka ji wayar ka.
Gaskiya baka mun
A an ji wayar ka za. A ga ta ka shi ka tunda ta ka ce.
Ƙarya yake baby.
A ƙarya nake.
Wai dama ba wasa bace ba?
A gidansu aka sami unguwar makarata wannan. Ai duk duniya bai da sana'ar da tafi harkar caji.
Cewa ya cewa za mu tafi Germany da shi gobe.
Wa?
Eh?
Billahi lazi wannan kwana dan gora bai santa ba balle Germany.
Cewa ya shugaban ƙasar Germany ma kanin babansa.
To wala abin kike kin taba gani turawa akwai batu akwai sarki shugaban kasa baki na tura in baki ne to shi dan uwansa ne.
Zubairu!
Dan Zubairu.
Wallahi ƙarya yake.
Dan Zubairu.
Allah.
Kaga akwai su dan talla suna can suna jiran ka in za ka zo ka ba su wai suka ba su.
Gaskiya baka mun adalci ba
Kuma ki kula da wai ina sane in ya samu dama.
Zubairu!
Kin san Allah ƙarya yake.
No, no, no.
Maganar nan da nake gaya miki ta tafiya Germany nan da gaske ne ba wani ba ƙarya bane.
No, maybe so kake gaje ka sai da na Germany. Bar nan! Je kai cajin wayanka, my friend. Ah! Shine
Kai kuma baka da mutunci.
Me za ka kai ni Germany? Zan kai ka Germany. Nonsense.
Ba duniya kai. Ko abin da ya fi rake daɗi ne ba.
Ai ba abin da zai fi raken nan zaƙi da daɗi he mulkin Barau Jibrin.
Sardauna Maliya kenan, Sardauna ike.
Alƙur'an. Mulkin Barau Jibrin kawai he fi raken nan zaƙi. A gun ɗan talaka da ɗan mai kuɗi.
Masu falla-fallan kunnuwa ya dai su mutu.
To na an ce suna da ciwon hauka. Ka san kuma a ƙa'idar mai ciwon hauka baya mulki.
Wai kai, mutum ina hin rake ko jirgi ko ba rake ake zuwa ma ba. Jirgi na sama.
Kuma wallahi na ga gudun yayi yawa.
Kai, kan uban can kai ya.
Saboda rake ma ba kana sa haƙorinka a jiki zaka ji zaƙin haya tafi kwakwalwarka. To kaga gudu daidai yake da gudun jirgi. Saboda rake fa, rake shi aka kalla aka yi kistata. Lokaci ɗaya ko ina ya ɗauka. Hawa
Kai mallan barka.
To ka ji fa abin da ya faru ba. Ai saboda rake baiwa Allah ya maka. Allah da ka ji. Barkan ku.
Kana ji?
Ina jin ka.
Lokacin da na je Afghanistan ta farko, shugaban ƙasar da kansa ice min, "If you come to rake will all collaboration."
To ai ƙasashe da yawa. Ko yaƙi za a yi.
Bayan Allah muna magana kun yi
A wai kuna nan?
Sai ba na ɗauka ma a gindin ce ɗiya muke wallahi a zaune.
Me ya faru? Me kuke, me ya faru?
Tambaya muke yi.
Eh.
Ya Allah, yanzu dare ne ko safiya?
Mu ma baki ne wallahi, a hanya muke. Coci la muka je tambaya ko?
Ni dai yanzu na yi tuntuɓe ya kai sau 5 da muna tuwa. To ni ne nake tunanin ko daren ne ne.
Kiya
Mi gaba mu samu wasu.
Kin ga da Allah ko mai coci la cikin ku?
Siya ba.
Saboda tafiya tuntuɓe.
Wannan ai na ga kamar ta yi kamar tauraruwa, ina jin fadaran ne. Kana ji na? Ƙasashe da yawa. Sai an biya sojoji da ke suna haya suke tafiya yaƙi.
Ƙasar Afghanistan da rake a kai. Sojoji kowa da aka ba sanda ɗaya. Duk da suka buɗe wuta ya mutu.
Kuma ya akwai ƙasar mara yawanci. Lokacin Hitler. Ai da ruwan rake yaƙi duniya.
Buga ba ka tsoron rami da Allah abin nan koma abin nan. Asuwaki ka samu mai kyan gaske wanda zai goge haƙoranmu. Eh. Ka san garin ka zo unguwar da irin wannan gari ka Najeriya ne ake yin irin wannan bihiyar, Tura ba sa irin ta. Billahi lazi wannan ita talaka ce. Ballo sosai. Reshe za ka samu mai kyan gaske. Allah sarki, kurame ne kenan. Kaga mata sun fita iya fita sun yi fita kwan zabo, amma ga su. Guga! Guga! Zo ka ga abin mamaki.
Ne?
Zo ka ga abin mamaki. Mata fantsama fantsama, ka duba gani, amma kurame.
Na ga suna haka suna haka, ko ta suka mai ga kango.
Yunwa suke ji.
Haba.
Yunwa suke ji. Amma da kuɗi gunka nan mu ba su wani abu.
Ba yunwa suke ji ba.
Yunwa suke ji.
To ai abu ne guda ɗaya.
Eh, me za a yi?
Ba da makulli a gunka ba. To mu je mu kai su gidan Alhaji.
Yauwa.
Idan suka yi kwana 3.
Yauwa.
Sai mu siyar da su.
Kawai.
Ai akwai ɗan siyasa nan dama da aka da wani boka ya bashi lakani ce sai ka siyar da kurame sai ka yanka kurame zaka ci zaɓe. Ka ɗora bakin kowa.
Wallahi muna
Ya kuna ji ku da mana. Yalla ku da Allah kai.
Ashe ɗan iska sun haka suke irin su ne. Ai wai kai, ashe ƙarya suke yi.
A'a malam, kai duk baka san dawa garin ba. Ka manta da irin wannan mutanen da za a zo. Mutum ya zo lafiyayye ya fi ka lafiya ma da ni koma takardar ba shi da lafiya, wai taimako ke nema a asibiti, wai kurma ne.
Amma abin ya ban mamaki fa.
Na so mun tafi da su can.
Su kwan shida muna surfan gero.
Billahi la ilaha illa huwa, da a wannan surfan gero zan samu na kunu.
Allah.
Allah wallahi. Ko a haifi mai kamata ko mai kamar ka.
Amma Da ka zalunce ta aka fi mai kamar ka ni da Eh.
Dan faɗi ka san wani abu. Duk yadda na zana da ita ta haihu ko ba ko a bayan gidanka sunan ka zan sa.
Ba.
Oh no.
Amma kai dan mahaukaciya ne.
Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga, please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To.
Ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matarka din da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gida.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi ne ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan ki ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Idan kina duba ne.
Hai da ni duba kenan.
To kima ba shi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Hujja. Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.